Ana iya hana bawa wani arziki da ya zamanto ga arziki Ubangiji zai bashi, sai Allah subhanahu wataala ya dakatar da wannan arzikin saboda wani zunubi da ya zamanto ya aiwakata, ko kuma wani abu da ya yi Allah bai so wannan abun ba. Ya bayin Allah, mu sani kan cewa a yanayin yanda aka shiga kunci, dukkan nisan kunci Ubangiji zai yaye shi, dukkan yanayin wahala kuma zai yaye. Kuma duk kunci da za mu shiga, ba za mu shiga kunci irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka shiga ba. Dan ba a shiga ba, kuma yanayin ba zai kai insha Allah ga haka ba. Ba za a shiga irin kunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wata 3 ba a ɗaura komai a gidansa ba, har ma sahabbai suke tambayar, tabi'ai suke tambayar Nana Aisha, suke cewa to ya kuke iya rayuwa? Ke cewa wani lokaci ne bayan kwanaki sai a samu waɗansu daga cikin maƙotanmu, daga cikin mutanen Madina, sai su ɗan aiko mana da madara, wanda wannan madara ita za mu ɗan sha, shikenan. Kuma kan mu manta kan cewa akan shigo gidan Nana Aisha a roƙi ko da wani abu, sai zamanto babu komai sai dabino ƙwara ɗaya, ƙwaya ɗaya, kuma iya abin da take da shi kenan, kuma ta yi sadaka da shi. Har ma ta yi sadakar ta ga cewa wannan matar ta raba guda biyu, ta ba wa 'ya'yanta rabi da rabi, shine abin da ya samu. Haka sahabbai suka rayu, haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Amma Allah ya yaye musu, Allah subhanahu wataala ya tafiyar da waɗannan abubuwan. Saboda haka mu tuna kan cewa wannan abin ba dawwamamme ba ne, kuma mu tuna cewa idan mun yi haƙuri, mun jure, ba mu yi raki mun kai kukan Allah ga wani Allah ba, Allah zai yaye mana wannan al'amari. Ya bayin Allah, mu sani kan cewa idan irin waɗannan abubuwa sun faru na kunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hanyoyi na cewa a warware waɗannan abubuwan. Abu Dharr Ghifari yana tambayar sa, yana cewa wace sadaka ce tafi? Yace juhdun min muqil, wato himma da ƙoƙari na wanda ba shi da shi, shi ma nasa ɗan kaɗan ne, ka ɗauka ka bayar, wannan sadakar na mafi girman sadaka da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so. Saboda haka ba yalwa mai yawa ba ne, ba kallon masu kuɗi kaɗai ba ne, ba kallon waɗanda Allah ya sa su ne kaɗai da mulki shine nauyin ya hau kansu ba. Wannan nauyi ne da ya zamanto ya shafi kowa da kowa, gwargwadon abin da kake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ta'amul wahidi yakfi al-ithnain, abincin da mutum ɗaya ne zai ci ya ƙoshi, to zai ishi mutum biyu, na mutum biyu zai ishi mutum uku. Saboda haka wannan shine salon da sahabbai suka bi, cewa ya zamanto kuma yaya wanda yake da kaɗan shi ma zai bada wato nasa gudunmawar. Abu na biyu shine at-tafaqqud, bibiyar abin da mutane suke ciki. Wane anya ko ya ci abinci yau? Wane yaya ko ƴaƴansa sun ci abinci? Wannan haƙƙin maƙoci ne akan dukkan maƙoci. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda ya kwana a ƙoshe, maƙocinsa ya kwana da yunwa, to wannan bai yi imani da Allah ba. Saboda haka bibiyar cewa shin maƙotana sun ci abinci kuwa, ko suna cikin wani yanayi suna ɓoyewa saboda kar a sani, wannan haƙƙi ne na dukkan wanda maƙotaka ya kama ka da kai da wani. Kuma mutum yana son ya gwada imaninsa, wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin gwada imani, mutum ya tabbatar cewa maƙotansa sun ci abinci, kuma gwargwadon abin da ya sawwaka. Sannan ya bayin Allah, sani kan cewa sadaka da kyauta yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake rage wannan raɗaɗin, domin wani yana cikin wani yanayi, kuma Ubangiji ya bayyana mana su kala biyu ne: akwai wanda zai iya tambaya, akwai kuma wanda ba zai iya ba. Saboda haka lissa'ili wal mahrum, wanda ya tambaya yana da haƙƙi, wanda bai tambaya ba amma aka fahimta a halinsa yana da haƙƙi a kanmu. Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu iya gane waɗannan guda biyun. Kar a ce ai ya shiga girman kai, ya ƙi yin magana. A'a, wannan kare mutunci ne, kuma ɗaya ne daga cikin ɗabi'un mutane na ƙwarai na gari wanda Ubangiji ya yabe su. Saboda haka idan bai tambaya ba, a kula da yanayinsa a bashi. Kar a ce ya cika girman kai, ya ƙi zuwa ya buɗe baki ya faɗa. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Sannan mu sani kan cewa zakka na ɗaya daga cikin hanyoyi da ake warwarewa. Sannan waƙafi na ɗaya daga cikin hanyoyi Da ya kamata a rayar kuma a bunkasa, sannan kuma a yawaita domin a fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki. Domin wakafi yana kula da karatuttukan 'ya'ya waɗanda suka zamanto mara galihu. Kuma irin wannan aka samu mana Imamun Nawawi, Allah ya mar rahama, wanda malamai suke cewa duk gidan arziki, duk gidan arziki akwai littafin Imamun Nawawi a ciki. Duk gida na musulmi na kirki akwai littafin Imamun Nawawi a ciki. Ko dai Arba'una Hadith ne, ko Riyadus Salihin ne, ko Al'azkar ne, su ne wanda zai zamanto kusa-kusa wanda za ga cewa littafi ne dalilin Imamun Nawawi. Kuma Imamun Nawawi ya yi karatu ne a kuɗi irin na wakafi, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan al'amarin. To wanda ya zamanto ya kula da shi, Allah ne ya san abin da zai samu na lada. To wakafi yana ɗaya daga cikin abubuwa da za a yi. Waɗansu kuma ci da su aka yi, sai zamanto sun rayu, sun ci gaba da rayuwarsu. Waɗansu kuma ba karatu ba ne, a'a, abu ne da ya zamanto ya shige musu, ya zamanto kikikaka, sun kasa yadda za su yi, wanda sai zamanto sun shiga cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya sassauta wanda yake cikin tsanani, to Allah ya yi alkawarin zai sassauta mar a duniya da lahira.